Allah gafarta malam. Ina fa so a dubi maganan nan tawa a gane ta yanda abin yake fa. Akwai masu rauni a cikin su, akwai mabukata a cikin su, wanda yanzu misali in an ba da gidan nan an tsatsaga shi an raba misali. Wani bai iya gyara wurinsa, wani bai iya in an bashi sabon wuri ya ma tona ya yi wata ko da irin salga ɗin nan masai da zai riƙa matsu na ko ya ba su da ƙarfin, babu kuɗin a wurinsu. To kaga gidan nan dole ya tabbata sai da shi za a yi kenan. Kaga kuma mu za mu da Allah ke bari muna magana ne da malam Allah. Yawwa.
Bari gama.
Ehe. Ka gani muna da masu saye kuɗi a hannu yanda ba kurin a raba a ba kowa kuɗinsa su koma bayan gari kowa ya sayi wurinsa sai shi ma hakan nan Allah ya azurta shi. Kaga wannan kenan malam.
To haka ne. Hajiya dan
Ba za a sai da gida ba. Ba gaminka da gida malam, ba ruwanka da maganarsa. Ba gaminka da gida. Gida nawa ne da ni da 'ya'yana. Ba wanda zai saida min gida kuma ba za a kacaccala gida ba. Ai duk 'ya'yana ne ba 'ya'yan wasu ba ne ko? Ai ba su da 'yan uba, 'ya'yana ne ni na haife su.
Hajiya yi shiru da bakinki. Wannan rabon gado shari'a ce za ta raba. Wanda suka san shari'a su za su raba muku wannan rabon gado. Sai da gida ko raba gida ko ɗauka gida wani cinye gida a mai rasu rabon gado, wannan shari'a ce ta fi kowa sani. Saboda haka ita ce za ta ba da haƙƙi ga ma'abota haƙƙi. Amma dai kam shi Alhaji ala ayyi halin ina nanatawa ɗari baki da shi rabon gado a cikin wannan gadon.
To shi kenan malam, mun gode, Allah ya saka da alheri. Shi kuma mai gidana Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. Na gode.
Aka rama kallahu, na yi mamaki kuma abin nan ya ɗaure min kai aka rama kallahu. Saboda ƙasa ta rufe idan mahaifinmu aka rama kallahu, za a zo a jaka a tafi da kai. A ce za a je a danne mana hakkinmu aka rama kallahu. Ba wani abu ba ne ya sa fa muke mutunta kamala. Ganin yadda kuke da mahaifinmu ya sa mu ma muka ɗora. Amma aka rama kallahu sai a yi haka da kai, a ce an je har gidanmu ana san lalle sai an raba gado, an yi san rai da kai.
To malami shi yasa ake son idan mutum zai abu kafin yayi zartar da hukunci to yi bincike. Kwana 6 da mutuwar mahaifinka sai ɗan uwan mahaifinka ya kira mu cikin gidan ya tara ni ce Allah mai lalle sai a raba gado. Allah mai lalle wannan gida sai a siyar da shi, in an tashi siyar da shi ko suna da mesi. Sun su ai ba haka shari'a take ba, domin zai mu bai fi ni hankali kuma bai fi ni sanin shari'a ba. Shari'a addinin musulunci ba ka ta gaba. Nuna musu yadda shari'a addinin musulunci take dangane da rabon gado. Kuma mutanen unguwarku ne ba su gaya maka yadda aka yi. Wannan shi ne abin da ya faru. Sannan kuma na ji daɗi. Duk yadda za a yi, Habibu, kada ka yarda a raba gadon mahaifinka sai a kotu. Duk yadda za a yi, in ma baka san wasu alƙalan ba, to ni zan iya haɗa ka da
Shi ke malam, na gode, Allah saka. Ai mana addu'a malam.
Maganan nan ƙara dagulewa take. Dan uwan baban nan naku ya samu a gaba. Kullum magana ɗaya biyu, shi dai maganar gado, maganar gado. Shi yasa na ce kawai in tara ku gaba ɗaya a san wacce ake ciki. Tunda ku ne dai magadan nan.
Hajiya, Allah ya ji kan baba, Allah ya kai rahama kabarinsa. Kuma duk mutumin da yake son ya ga daidai, ya ga al'amarinsa ya tafi daidai, sai ya bi umarnin mahaifa, sannan al'amarinsa ya tafi daidai.
A'a, matsawa yayi yaya, wai sai ya biyo ni yanda ka san mitin suka yi da ɗan uwan shi, sai da ya makalo ya biyo ni. Amma lokacin da aka yi rasuwan fa yaya, da na kira shi fa kin ɗaukan waya yayi, amma yanzu da na fesa mishi cewa rabon gado za a yi, kaga ya kafo hula ya biyo ni, sai na yi magana a ce ba haka ba.
Ni injin keken saƙar da ya siya min ma ya lalace. Shi yasa ya ce mu zo idan an raba gado sai shi ma ya samu jari ya ƙara siya min wani abu yaya.
Kai kuma lokacin da baba ya rasu, ai ba abin ne ka da shi ba, ko? Sai yanzu za ka zo? Kuma ke ma waya ne miki, ca kika wai za ki kira ni, ina ta gaya miki baba bai da lafiya sai ki ce zan kira ka.
Muna Lagos.
Na'am.
Lagos.
To in kuna Lagos, kin ga dai 'yar uwarki ga ta nan dai da ita aka yi komai.
To kaga dole kai mun uzuri. Tunda kaga lokacin da baba Allah ya masa rasuwa, ina aikin nefa kuma na samu matsala aka maida ni Lagos da zama, saboda nan kuɗin wutar ba samuwa suke ba. Yawanci in mun je ƙofar gida ane mana Allah ya isa. To da na koma Lagos ɗin can ma dai sai na ga abin babu daɗi, shine sai na dawo nan arewaci, na sai mata keken saƙa ta fara yi, wallahi sai ya tsaya. To a ƙarshe dai na ga ina son zan shiga rigima, sai na fahimci wannan, na ce to bari in zo inda shawara in bayar.
Hajiya, su dan ba mu waje sai mu yi magana ko? Tunda akwai abubuwan da bai kamata a ce sun abin nan ba ko?
Ok, dama ai wallahi magana fansho ce yallaɓai, fansho. Layi, layi in ka je bakin bankin wallahi layi. Ta layi kai ta jira. A wuni ba a baka komai ba. To shine sai na ji an ce za a raba gado, na ce to mu je.
Ba ɗaya biyu. Ku yi haƙuri don Allah ku je wajen. In muka gama ai duk dai abin da ake ciki za su sanar da ku. Eh, ku je.
Wata tun da ake abun nan ba ƙaunata kake ba. Ba ka so na. Ba so na kake Ba ka so.
Yayan na za ka yi wa rashin kunya? Yayan kake wa rashin kunya?
Ga fahimta ta ina son zan ba da shawarwari. Eh, da saboda kin san hajiya ba wani sirki ne saboda abin da ya shi yanzu ko ba haka ba.
Ai duk abin da aka yi su matan sun zo su.
Shi ke.
Eh, sun su.
To amma da hajiya abin da nake so.
Hajiya ki ce yayi waje.
Ki kwantar da hankali.
Ai kun ci hajiya ba wani.
To kai haƙuri ko?
Ɗauki lemon.
Ma in kana so.
A wai ruwa kawai na.
To shi kenan. Jira To.
Ko kuma bari in haɗa maka.
Kwashe ma za in ba zai ishe ka ba kwashe.
Ƙyale shi.
Hajiya.
Rabon gado daga mutuwar mahaifinmu kowa ya zo ce.
Hajiya. Na samu malam mun yi magana da shi. Da na je ma faɗa na dinka yi, na ce dan me za a haɗu da shi a zo a yi rufa-rufa a kan baba. Ya fahimtar da ni wasu abubuwa wanda ni hankali na ma bai je wajen ba. Ya ce duk yadda za a yi kada mu sake a ce an yi rabon gado a cikin gida, mu tafi kotu ta raba mana gado. Ya ce duk rintsi mu tafi kotu ta raba mana gado, kada mu yi abu a cikin gida. A je a ce an ɗebo malamai su zo haka kawai wani ma san ransa zai. Saboda kin san malamai suna suna suka tara. Akwai malamai wanda za ki ga kawai Allah suke faɗa zalla. Akwai muna malamai, akwai malum malam.
Zuciya ce ta lalace. Zuciyoyin mutane gaba ɗaya ta gurɓace.
Yanzu hajiya wannan za a raba wani abu za a raba su zo ku tsaya ku yi wa kanku karatun mun nutsu.
Ba Allah a ciki.
Duk abin da aka yi ku tsaya ku yi ƙoƙarin kuma ku gina kanku. Yanzu wannan kina zuwa mijinki zai zo ya miki daɗin baki, ya karɓe ɗan abin da kike da shi ya je ya kai ki ya baro ki.
Ya ƙaro mata ki.
Ɗaya fansho ɗaya kuma nan nefa ana ta kai ta kai.
Allah ya kyauta, kar musu a masa Allah ya shirye su.
Su abin san abin duniyar su ya fi ƙarfin su gaskiya umma.
To ya za a yi? Rayuwar ce za ka canja mutum halinsa ne ba za ka canja.
Sai ki ta biyo
Allah. A ki gane. Allah ya kyauta ku ɗauki lemon.
Jaran masallaci.
To.
Wai ya nake ganin ki haka ne?
Ni ga gaskiya baby, abin da kake mun baka kyauta ba da Allah jibi wayan da nake rikewa tun yaushe kace zaka siya mu babban waya.
Ke matsala ta da ke kin gane ni fa ke bari in gaya miki tsakanina da ke ba bakin ciki. Ni in kin ga ina bakin ciki to ba na samun al'amura, amma in dai al'amura suna fitowa ni kuma zan ta yaɗa kayan aiki.
To me ba a maka? Ha ba da Allah, ni gaskiya wallahi gaskiya to ni dai to ba ni in dai har ka siyo ka bani.
Ke gajan haƙuri ne da ki da Allah, rufe idanunki.
Allah.
Cik azuma ya kira ki da ki ware. Me ke ya gida nan?
Wallahi ina ciki ina dai haka karatun makaranta.
Naji na ji. Me magana ki? Ina sauraron ki ai.
To ai ni ka san na riga na gaya maka ra'ayina, babu yaudara tsakaninmu.
Ke me magana karatun ki mana? Ai sai an koya miki duk guni ɗaya mace ta yi aure shine kwanciyar hankalinta. Ki aure kawai shine gaban ki wallahi. Ni ke baki shawara.
Kai tsaya.
Ina wanda?
Lafiya lau lafiya. Ke shiga gida.
Lafiya lau. A miƙe tsaye. Mutumin ina ne kai?
Ni mutumin Zamfara ne, na zo ne daga Dakata. A nan nake ai.
To na ji Zamfara ko? Kana zaune a Dakata. To idan da gaske kake yi, ka je ka turo min wasu shaƙiƙanka su zo na gidana dan ba a yi min tsiya a gidana. Ka ji ko?
Zan gaya musu ai.
Yawwa. Yara irin wannan shashancin.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Magana aikin ne ya tashi? Fara sanarwa ma a gida ina son zan shiga fim.
Eh, ana scrolling, akwai tsare-tsare fa da muke da shi wanda duk zan yi miki bayanin sa a office ɗinmu.
To yanzu yaushe ne aikin zamu yi nawa din? Ko sai an yi screening, dan na ji an ce ana screening kuma ana rehearsal.
Akwai rehearsal. Wannan rehearsation ne. Ba sa fitar da pronounce ke cewa menene kuke kika ce? Rehearsation ne, muna da tsare-tsare na kamfaninmu. Mu dai abin da nake gaya miki har kullum, kar ki je ki bauta a ƙasan wani, ko ki je neman ɗaukaka, ko ki biye wani kina neman ɗaukaka da jikin wani, kar ki wannan jinginan. Ko bango aka yi mata jingine wani zubewa yake, kin ji? Kar ki tsaya wannan biye biyen.
To ni dai ko ma dai waye za a samu, ni dai a samu dai wanda dai duniya ta sani.
Za ki ganki a poster a gaba gaba. Ku tura su jaruman da kuke galla a can garin naku baya baya. Kada ki damu. Za ki yi fim har sai kin gaji da fim. Duk wani fitacce da kika sani namu ne. Akwai ofis ɗinmu, zan baki adireshi ki je ki same ni. Duk abin da ake yi zan baki, zan baki.
Salamu alaikum.
Kina ji?
Kai. Ke me kike a nan wajen? Waye wannan? Eh?
Darakta ne.
Darakta? Darakta na me?
Na fim.
Kai ma'aikacin gwamnati ne ko kuma me?
No. Ban da buƙatar yi ma bayani. Fim zaka shiga ko me kake so kake wannan binciken?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, ka ji tsoron Allah. Duk abin da za ka yi ka sani akwai Allah, akwai kuma mutuwa, akwai hisabi. Duk abin da za ka yi sai ka gama yin duk iya abin da za ka yi, Allah zai kira ka je. Ka zo ka ne wa 'yar mutane ƙarya, ka riƙe sikirab, kai ɗan fim ne, wani fim kai?
Wai so kake sai ka ji fina-finai na alban za ka yi da ni?
Kai producer ne, kai director ne? Kuma idan kai artist ne, wani fim ka taɓa yi?
Ni ba takurawa.
Idan kai producer ne, wani fim ka taɓa yin producing ka zuba kuɗin ka kai? Idan kai director ne, wani a cikin daraktocin nan me sunanka, wani fim kai directing? Shine ka zo kake wa 'yar mutane ƙarya don ka biya buƙatar ka ko? To ka sani wa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Kuma ka sani duk abin da kai sai amma ko ba jama ko mu daɗe. Kuma wannan yarinyar 'yar uwata ce, kuma ko ba 'yar uwata bace, in muka ga gaskiya sai mun faɗa. Ko kuke ja ana zagin harkokin al'umma. Kun zo kun saje a cikin mutane, kana mata ƙarya zaka sa ta a fim, ke kuma shashasha fim zaki.
Ya kama script ɗin Mai Nasibi ne ta za mu fita aiki on 25.
To za mu iya ƙoƙarin mu sai mun fidda wa'annan bara gurbin. Akwai 'yan nanaye, akwai 'yan nan, akwai 'yan jin, akwai 'yan birin, duk sai mun fidda ku. Wallahi ba za mu bar ku ba. Tunda mu ma idan ka ga barna ka bari, kai ma kana cikin barnar. To mun san ku. Mun san ku.
Cewa wai zai mun a fim zai haɗa ni da Ali Nuhu da Adam A. Zango da Sadiq Sani.
To idan kura tana maganin zawo ta wa kanta, shi ma nema ike jarumin da kake ganin wai babban jarumi. Ba wani babba, Allah shine babba. Kuma duk mutumin da kaji ya ce wai zai ɗaukaka wani, su za su ɗaukaka, su suke ajiyewa, ƙarya ike, yayi ridda. Allah shine dai. Fice ka ba mutane waje.
To, don't mind. Ke my next kin ganki a text.
Yinan ke kuma fice ki tafi gida. Sha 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 banza, sha sha waya. Ku kuke jawo harka zagi, su kuma sun kasa gane wanne ne na gari a ciki, wanne ne ɓata gari a ciki. An saje an haɗe shashashai.
Yawwa.
Darakta.
Na'am.
Da aiki.
Alhamdulillah.
Sannu da zuwa.
Wannan ce jarumaki.
Ashe da sauran mutunci na a wajenki.
Dan Allah da Annabi dai kai haƙuri. Ka san dan uwana ne, kuma kaga ai ba zan yi abin din shi a gaban ka ba. Shi yasa kawai ne da, amma na san duk abin da yake faɗa ƙarya ke, bakin ciki yake mun.
Okay.
Ina jin ma kila fim din shi yake so ma kawai ya shiga.
No, ba komai. Kin san addini an nasihat. Addini nasiha ne. Da ya same ni personally kira ne ce min wani ga rabza kaza kaza, sai in buɗe masa bayani. Amma raina na ɓaci sai na fita daga shot. Ba za ki gane haka ba, na fita daga angle square.
Ba ɓangaren ta ba ne.
Eh, ba za ta gane Ba za ta gane wannan ba.
Ba lallai ki gane ina muka dosa ba.
Ah, the best, kin san ina so in tabbatar miki ni kowa kina ji na, muna waya, muna chatting, kina gani na. Amma tunda kina so ki san in tabbatar miki da abubuwan da wancan ya faɗa, respectable.
Fake ne kenan. To shi da sai da ce bari zo miki da wannan. Wannan poster ce ta fim wanda da Allah ya sa ba dan ya zalunce ki ya tarwatsa shadil din ba. Ke ce a ciki.
Da tuni ke ce mai mai.
Sarki, mu gani su.
No, zan nuna miki ba yanzu ba. Sannan abu na biyu, zan gabatar miki da shaida ta biyu. Shine the best photographer in Hausa film, the last and close, Ahmad Aliyu Tage.
La ila illallah, shine?
Ga shi ya bayyana.
Ina ta kallon fina-finan shi wallahi.
A inda kina tare da wannan, duk abin da ya gaya miki gaske.
Ina ta jin ka a cikin fina-finai, ban taɓa ganin ka, ashe yaro ne.
To ni na bayyana ma balle shi.
To yanzu ka sai da za a yi, dan Allah dan Annabi, duk abin da ne aka ya faru kai haƙuri dan Allah. Ni yanzu wallahi ina tare da kai. Kaga iyayena ko sun yarda ko ba su yarda ba, wallahi ni na yarda da kai, zan kuma bi ka.
Ai daga gaisuwan ma na san kina tare da ni still.
Ka san a rayuwa mafi akasari abin da ka fi so da shi ake cutar ka.
To cut.
Saboda ka san me, kwanakin baya akwai wanda ya kama script ya ce mun zai sani a fim. Kawai sai dan an ce an yi fim din. To shi sa nake tsoron ku, amma ni yanzu wallahi na yarda da kai.
Shi wannan dan uwan naki so yake yi ya zo ofis shi a dora shi ya dinga naturality.
Ni haka nake ganin alama kamar shi yake son ma fim din.
Sai ya zo ya ture ki, yana so ya zo. Idan kuna tare a cikin harkan shi ba zai samu tsayawa ba.
To ta ya zai a iya samu ni gani mace?
Zagon ƙasa yake miki duk baki sani ba.
Ai mata sun fi saurin tafiya.
Dama mu zabarin da muke irin ku muke nema.
Zai yi
Whoop, ka ga mace few ta yi fes ta ɗashi. Ta ɗashi.
Mutumina kuma wannan da fina-finai nawa za ta yi?
Best cameraman, ka bari wannan akwai abubuwanta.
Ko?
Akwai gurinki. Inda babu ke ma akwai ki. Ai ni ne.
Allah mun kai darakta.
Kuma tunda dai na ga ke baki zuciya ba, akwai tunda wancan script da na zo da su an gama su fa, duk wannan aikin mun gama.
Gashi ma an na fara gani ma.
To yanzu akwai aiki da za mu yi na gaba. Jama'a suna ta min chatting, ana ta magana ya za a yi wannan aikin ya fito, na ce ban fara shi ba. Nes wanne ne kika sani?
Ni dai na san ni za a yi wa, amma ba san wanne ne ba.
Kan tawaye.
Oh, to ko wannan waƙar da na ji ana farkon shi kan ta wasan Hausa kan ta waye. Burin ta dai kawai ta yi suna. Kan okay, ita zan hauki ne.
Shi ya bashi kwangila ya mai wannan aikin. Kuma mitin kin dinga ganin sa iri-iri daban-daban, gurare-gurare an dinga kiran ki mitin kina.
Saboda haka kada ki damu, a ɗauki ta hoto mana.
A'a, tun yanzu a fara hoton fasta?
A dan ki ga zahiri ai. Mu komai namu gaske ne.
Hoton fasta kenan.
A ki ga komai ba ma.
Hey. Ina zuwa gida zan fara faɗa in ce wallahi za a sani a fasta.
Kaɗan daga aikin darakta.
A saboda haka akwai gwajin jini da za a yi miki.
Okay, shi fim ɗin ma wato sai an gwada jinin mutum kenan.
In muka je location ɗin ana tsaga uwar rana, jinin ki ƙarami ne ba zai ɗauka ba kika zube.
Sai ki yanke jiki ki
First aid ɗin mu, likitoci da muke zuwa da su wajen shooting. Dr. Tahir, Dr. wannan duk zana gurin da za su kula da ke, amma yana da kyau mu san wani irin jini ne, wani irin gwaji za a miki da fara construction baki da cassa. Akwai cassa wanda zaki kafafuwa sun yi bend sun bubbuɗe haka, akwai jaruman da aka zo da ita a haka. Wannan mai sa wando tana rawa din zaki ganta muna haɗa ta da wayannan manyan jaruman. Tana sa kafafuwanta haka suka zo. Muka sa aka dawo da ita tismili, sannan take ta rawa. Aka shi amfani da ɗan magunguna haka irin namu na gargajiya. Kin ga ba za mu yadda abubuwan gida ba, irin su man gelo aka shafe, a kwantar da ita a rana aka shafe ta. Za ta yi aljanu, na ce ku bata man gelo maganin kowane shi'umi ne. Ta tsaya tsaf, yanzu ga ta da ita ake ta harka, ana ta abubuwa da ita a cikin.
Sai in koyi irin rawar ta wallahi.
Zaki sama da haka ma sai ki ke da kika zo da kafa ki a tsaye, balle wanda aka yi wa gyara ba zai kamar kashi ba. A ina muka yi fakin ne?
My director?
Nam nam.
Ya ajiye mu ai tafiya yi.
Wa?
Me a daidai.
Bob, to shikenan, kina ji?
So.
Za mu tafi yanzu.
Yawwa.
Sai kin next time.
Sai kin ji mu ko?
To, irin sabu aka kawo su ma aka aje su. An yi abin nan ko mai yiwuwa ne kuwa? Sai an jaraba dai akan san na ƙwarai. Allah sa mu dace. Yanzu da ma shi kina nan kin zo kin zauna sai kuka yake, duk abin nake ta neman ki ban ganki ba. Ki haƙuri.
Yaya, ki ga ƙarshen rayuwata. Wani irin rayuwa ne ban gani ba yaya? Ni ne a garin nan park park ba inda baya kai ni. Wani irin ice cream ne ban sha ba a rayuwata yaya? Waya sai wanda na ga dama in riƙe, mota sai wanda na ga dama nake shiga yaya, kawa sai wacce na zaɓa nake kulawa. Yanzu ina ƙarshe na ta kara sai wannan ne.
Dan makarantar nan yaya, gara ku kun yi diploma, ni ko secondary school ban kare ba. Babu boko, babu arabiya. Yanzu ya ki dubi ƙarshen rayuwa ta yanda ya kasance. Ni ce da turtibulli.
Wannan kukan ba zai amfana mu da komai ba, saboda dama ta riga ta shiga ciki. Ki duba ki gani lokacin da zan shiga fim ɗin nan sai da na hanga na hango na duba na ga su waye suke domin Allah. Duk abin da ake faɗa a kansu haka. Amma sai da na shiga sai na ga akwai nagari kuma akwai ɓata gari. Amma da na natsu sai Allah ya haɗa ni da nagari. Yankin ga babu abin da ban samu. Kuma haka nake taimakon kaina kuma nake taimakon iyayena kai har wani ma ya ƙaru da ni. Saboda haka ki kwantar da hankali, insha Allah ba za mu ci kunya ba.
Ya zan yi da rayuwata eh?
Allah da ba za mu ci kunya ba, za a san yadda za a yi. Yanzu ni wannan abu kunya faru ni ai sai na fi ki ma matsala. Ta aka rayuwa duk abin da kake ba a hankali. Duniya ba ta da tabbas.
Wallahi tallahi na yi mamaki. Tun da nake a rayuwata ta duniya ban taɓa abin da ya bani mamaki da al'ajabi irin wannan ba. Ni a uba nake ɗaukaka, ɗaya nake ɗaukaka da mahaifina, kuma mahaifinmu ya nuna mana ya gaya mana cewa in dai muna son albarka mu bi ka. Ashe kai ba Allah kake jin tsoro ba, kai ba baka ba Allah ba.
Wai abin yake faruwa ne wai?
Ya menene?
Me faru?
Zan manta wannan ranar? Mahaifina ranar da za a binne shi rana aka tafi da ni police station kuma kana kallo? Hasali kai ka shirya?
Ni Ni
wane ne? wane ne? Eh, kai. Motar ma ashe kai ka sa a bani motar, kuma da aka bani motar ka tura wanda ya ba da motar ka je ka karɓo, kuma aka ce a zo a tuhume ni don buƙatar ka ta biya. Allah ba zai biya ma buƙatar ka ba baba.
Kai Habib tsaya kai wai.
bi izinin lahi ta'ala. Ni ka cika ni.
Abun hata kai mu ga haka?
Kuma duk mutumin da bai ga girman Allah ba wallahi duk mulkinsa wallahi wallahi ba zan bi shi ba. Duk ƙarfinsa wallahi.
Wai duk wannan maganganu da kake gaya mu, wai waye ya gaya maka wannan magana ne wa? Wannan kutun gwila waye ya kitsa ta?
Hukuma ce ta yi bincike ta gano.
Yanzu kai aurenka idan ya zo kana waɗannan maganganu, wane ne waliyin naka to?
Mai unguwa ne zai ɗauran aure ko hukuma. Kuma kai ba waliyina ba ne ba. Allah zai kawo wanda zai agaza mu. Kuma ba kai za ka riƙe mu ba, Allah ne zai riƙe.
Ka ce saje suka bincika suka ce ni ne.
Zan je ko ɗan hizba za su ɗaura mun aure, da ma zaman abin da suke kenan. Malam Daurawa yana nan abin da yake kenan a taimaki addini. Yawwa. Je su bazan layi, Allah zai shige mun gaba.
Saje bai yi ba wallahi.
Ku kuke jawo wannan masana'antar zagi. Ku zo ku fake da ɗaukakar 'yan fim, ka zo ka ɗauko sikirib, ka ɗauko kyamara ba gaira ba dalili, kai ba artist ba, kai ba producer ba, kai ba director ba, dan ka biya buƙatar ka ka zo kana hurewa 'ya'yan mutane kunne ko ana musu kuɗin gora ana ganin su duk ɗaya ne ko. To wallahi mun gano ku, ka ji tsoron Allah. Mu kuma wallahi duk inda gaskiya take kowaye kai sai mun faɗa. Kuma wallahi a kiyaye ni a karo na gaba bayanan da bannan ko in karya wannan abun bannan na ce ku ce kake damu. Ki zama mai hankali mai tunani a rayuwa. Na rantse da Allah.
Idan ba sai na miki ta'addanci ba sai idan ba sai na babbaka ki ne miki rugurgu ba.